To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To kafin labaran da farko ga muhimman kanunsu. Jami'an sojin Iran da na Saudiya sun gana a karan farko tun bayan da ƙasashen biyu suka maido da hulɗa a tsakaninsu. Manyan hafsoshin sojin ƙungiyar ECOWAS na shirin gudanar da taron su domin tattauna shirinsu na ɗaukar matakin soji kan Nijar a wannan Alhamis. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya baiwa sabbin ministoci ma'aikatan da za su yi aiki. Don suka cikakkun labaran. Jami'an soji na Iran da kuma na Saudiya sun gane a karan farko tun bayan da ƙasashen biyu suka maido da hulɗa a tsakaninsu a shiga tsakanin ƙasar Sin. Yayin ganawar, ɓangarorin biyu sun amince kan musayar hadaman soji a tsakaninsu. Har ila yau, yayin ganawar jami'an sun ba da mahimmanci ga aiki da ɓangarorin biyu suka yi na yarjejeniyar sulhu. Sun yi la'akari da yarjejeniyar da ta dace da muradun Tehran da kuma Riyadh da sauran ƙasashen yankin da ma duniyar musulmi. A cikin watan Maris ɗin da ya gabata ne ɓangarorin biyu suka cimma yarjejeniyar sulhu bayan kwanaki na tattaunawa a Beijing, kuma bayan watanni 3 ɓangarorin suka yi musayar jakadu a tsakaninsu. To a wani lokaci yau Alhamis ne manyan hafsoshin sojin ƙungiyar ECOWAS ke fara taron su na kwana 2 a birnin Accra na ƙasar Ghana domin tattauna shirin su na ɗaukar matakin soji kan Nijar. Manyan hafsoshin na sake ganawar ne don ci gaba da tattauna yiwuwar amfani da ƙarfin soja akan sojojin Nijar da suka yi juyin mulki. Tun farko dai an shirya wannan taro ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata, amma aka ɗage shi bayan da shugabannin ƙungiyar suka amince da fara aikewa da sojoji jamhuriyar Nijar don tabbatar da mayar da demokradiyya ƙasar. Matsayin ƙungiyar ta ECOWAS dai na fuskantar ƙalubale, la'akari da yadda take shan alwashin amfani da ƙarfin soji a wasu lokutan, kuma ta ce akwai buƙatar a yi amfani da tattaunawar diplomasiya, kamar da ta faɗa a taronta na ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Haka zalika, ƙasashe irin su Amurka da kuma Rasha duk sun buƙaci a bi hanyar lumana domin warware rikicin na Nijar. A yanzu dai ƙasar ta Nijar na ƙarshen takunkuman ƙungiyar ta ECOWAS. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa da ƙasa IOM ko kuma OIM ta faɗa jiya Laraba cewa sama da bakin haure 60 waɗanda suka bar gabar tekun Senegal a farkon watan Yuli a cikin wani kwale-kwale da aka gano a ranar Litinin a kusa da Cape Verde ana kyautata zaton sun mutu. An kiyasta adadin waɗanda suka mutu ya kai 63, yayin da 38 suka tsira, kamar yadda mai magana da yawun hukumar ta IOM Safa Msehli ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa. 'Yan sandan Cape Verde sun ce an gano kwale-kwalen kamun kifi na katakon ne a ranar Litinin akan tekun Atlantika daga nisan kilomita 267 daga gabar tekun tsibirin Sal. An yi imanin cewa jirgin na kan hanyar zuwa tsibirin Canary na Spain, wata ƙofar da bakin 'yanci rani ke bi zuwa tarayyar Turai. Mutane da dama da ke son tserewa talauci da yaƙi ne ke jefa rayuwarsu cikin hatsari a ƙoƙarinsu na tsallaka teku zuwa Turai kowace shekara. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa sababbin ministocin da ya nada ma'aikatun da kowannensu zai yi aiki. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya shaida wa manema labarai hakan a fadar shugaban ƙasar a ranar Laraba. An baiwa tsohon gwamnan Jigawa Badaru Abubakar ma'aikatar tsaro, sai tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle a matsayin ƙaramin ministan tsaro. Sannan tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike shi aka bashi ma'aikatar birnin tarayya ta Abuja. An ba Yusuf Tuggar ministan harkokin waje, sai Heineken Lokpobori da aka baiwa ministan man fetur. A Senegal an cire sunan babban dan hamayyar nan Usman Sonko daga rajistar zaɓe. Wannan babban ƙalubale ne ga shugaban jam'iyyar ta Pastef wanda aka ayyana ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2024. Shi dai Usman Sonko an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari saboda laifin ɓata tarbiyyar matasa.
A cewar jaridun Senegal, an aike masa da sanarwar cire shi a ranar Laraba. Wannan matakin tamakar hana shugaban jam'iyyar ta Pastef kuma magajin garin Ziguinchor ne tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2024 da ke tafe. Jam'iyyarsa ta siyasa dai ta kalubalanci matakin. Usman Sonko, wanda a halin yanzu yake yajin cin abinci, ya kasance a gidan yari tun ranar 31 ga watan Yuli kan tuhumar da ake masa na kiran tayar da zamar tsaye a wata shari'ar da aka yi masa a wata kotu. Korar Usman Sonko na zuwa ne a daidai lokacin da wasu jigajigan 'yan adawar Senegal guda biyu, Khalifa Sall, tsohon magajin garin Dakar, da Karim Wade, tsohon minista kuma ɗan tsohon shugaban ƙasar, suka samu sahalewar majalisa na tsayawa takara a zaɓen ƙasar mai zuwa, wanda shugaban ƙasar Macky Sall ya ce shi kan ba tare da shi ba. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.